إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Mun dawo karatu cikin wannan littafi na Qisasul Qur'an na Abu Aziz. A wancan zama mun tsaya a wani wuri da ya kama da tauraro. Wato bayan Annabi Yusuf alaihi salam an zo an tuntube shi da ya fassara mafarkin sarki. Ya fassara ma wakili mafarkin sarki. Wakilin ya ɗauki mafarki zai tafi da shi a daidai wannan gaba muka tsaya. Wato kenan wani ɓangare na rayuwa Annabi Yusuf da yake yi a cikin gidan yari. Mun yi bayanin cewa ba kowa ne ka gan shi cikin gidan yari ko ya zama ba mutumin kirki ba, a'a, wani babban mutum ne sharri aka kulla masa. Asali abin da sarki ya yi mafarki, ya mafarkin shanu guda bakwai da zanganniya guda bakwai. Bakwai na farko ƙosassu, bakwai na biyu kuma ramammu. Kuma abin da ya bashi mamaki, ramammun sai suka cinye ƙosassun kuma ba su yi ƙiba ba. Maimakon in ka ci ka sha a gani a jikinka, sun ci sun sha kuma ba su yi ƙiba ba. Saboda haka aka nemi masu fassara suka kasa fassarawa, da dattawa wanda suka san jiya da yau, wanda suka kware da sanin rayuwa, aka nemi shawararsu ba a samu mafita ba. Sai wannan bawan Allah ya tuna sun taba zama a gidan yari, kuma ya tuna da Annabi Yusuf, ya ce zai je ya nemo. Mun ji yadda Annabi Yusuf ya fassara mishi wannan mafarkin. Ya ce mai shekara 7 za a yi ana ruwa, ana samun ruwa da yamuna ta harshe, sai kuma a samu shekara 7 na fari. To mafita a nan shine abin da aka noma a fitar da tsarin tsimi da tanaji, tsimi da tanaji. Kada a samu abu a tattara a cinye. Duk abin da aka samu sai a ware na warewa, sai kuma a aje na ajewa, domin a yi saving waɗannan shekaru da za su zo. To amma da ya tashi ya ƙara mushi da abin da bai tambaya ba. Thumma yati min ba'di zalika amun fihi yughathu an-nasu wa fihi yasirun. Bayan an kammala shekara 7, an kammala wannan jarabawan, to wani shekara zai zo. Wannan shekaran za a samu ruwan sama, duk abin da aka shuka to a wannan shekaran zai yi nagarta. Sannan duk dabbobin da suke ba da mai ko suke ba da nono za su ba da mai, za su ba da nono wadatacce. Shuka wanda ke ba da mai shi ma kamar irin su riɗi, su ma za su ba da mai sosai. Amma wannan shekaran kuma yaushe ne bai faɗa ba, amma bai daga cikin mafarkin sarki. Saboda haka ya ɗauko wannan saƙo, nan ne za mu tashi. Ya ɗauko wannan saƙo. Hamalar saƙi ta'wilin ru'ya ilal malik. Ɗan saƙo ya ɗauko fassarar mafarki ya kai ma sarki. Falamma qassa alaihi ma qalahu Yusuf alaihi salam. Lokacin da wannan ɗan saƙo ya zo ya karanta ma annabi, ya karanta ma sarki wannan, sai sarki ya ce, yaya za a yi mutum mai ilimi irin wannan a bar shi gidan yari? Ya ma aka ya shiga gidan yari? Kada a manta, fitina ce ta mata, kuma an tura shi gidan yari ne ba da cewa zai shekara kaza ba, a'a, ya zauna har sai mata sun manta da shi. Kago ga ai zai zaunu. An je da shi ijiya ne, sai an ji garin an manta da shi, an daina maganan shi. Saboda haka wanda ya kulle shi ma har ya mutu, shi sarkin an naɗa sabo yana gidan yari. Sarkin da ya kai shi gidan yarin ya rasu, an naɗa sabo. Sabon ne wannan mafarkin, sai ce a ɗauko shi a da shi. An gane wannan ko? Sarki ya ce, ituni bihi, a je a ɗauko mun wanda ya fassara mafarkin nan. Falamma ja'ahu rasulu, lokacin da ɗan saƙo ya zo, ƙalar je ila rabbika, sai ya ce mishi, a koma. Yana cikin gidan yari fa, da ɗan saƙo ya zo Ya ce mishi ga keken doki nan na gidan sarauta, an ce ka hau keke. An ce ka hau keke. Eh, na'am. Sarki ya ce a ɗauko ka a dawo da kai nan gidansa. Ƙalar je ila rabbika, sai ce koma, ina nan a nan ba zan fita ba. Fas'alhu ma balun niswatin lati qatta'na aydiyahunna. Ka tambaye shi to yanzu yaya za a yi da matsalan matan da suka kulla man wannan sharri? Matan da suka kulla man wannan sharri yanzu yaya za a yi da su? Saboda haka a koma a je a gaya masa. Inna rabbi bi kaidihinna alim. Haƙiƙa mahalicci na ya san abin da suka shirya, ya san kuma sun cutar da ni, mahalicci na ya san ni ke da gaskiya. Amma a je a tambaye su mene hukuncin su su. Kenan Annabi Yusuf alaihi salam sarki ya mai tayin ya fita, amma shi bai ga ya kamata ya karɓi wannan tayi ba. Saboda haka bayan ɗan saƙo ya dawo wajen sarki karo na biyu cewa Yusuf fa ya ce ba zai fito daga gidan yari ba, sai an gaya mai matsayin waɗannan mata waɗanda suka ƙulla masa sharri. Saboda haka sai sarki ya dawo ya aka ɗauko wannan tsohon fayil da aka yi wannan rigima tuntuni tun mahaifinsa na sarauta. Aka ɗauko wannan saƙo aka dawo da shi, aka bi list na mata waɗanda wannan abin ya shafa da ma waɗanda ake zaton abin ya shafa, domin wannan sarki yana daga cikin matasan sarakuna, har waɗanda ma abin ya ɗan gege su kaɗan ya sa aka taro su, aka cika fadan sarki da waɗannan mata. Saboda haka sai sarki ya jefa musu tambaya, ya ce ƙala ma khatubukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi, menene jawabinku? Yanzu muna tuhuman cewa Yusuf bai da matsala, ku ne kuke da matsala, ku kuka neme shi, kuka nemi ku jefa cikin lalura. Ya za ku kare kanku a wannan tuhuma cewa laifin nan naku ne ba na Yusuf ba? Qulna hasha lillahi ma alimna alaihi min su. Waɗannan taron mata suka ce to tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala, mu dama ba mu san yana da wani laifi ba. Qalat imra'atul aziz al'ana hashasal haqu, matan babban minista wanda ita ta kulla mai wannan sharri kuma ita ce uwar gijiyar shi ta farko, sai ta ce al'ana hashasal haqu, yau fa gaskiya ta fito ƙwaro-ƙwaro. Ana rawatuhu an nafsihi, ni ne na neme shi ya banna ya lalata da ni, bai taba nema ba. Kuma ma rawatuhu, na yi ta neman shi lokaci bayan lokaci, kuma bai taba biye ma abin da na nema ba. Wa innahu lamina sadiqin, tace tabbas wallahi yana daga cikin masu gaskiya. An gane wannan ko? Saboda haka nan gaskiya ta bayyana. Dama shi Annabi Yusuf ya ce ba zai fito ba sai an samar da matsaya, an tabbatar da inda gaskiya take, don kada a ci gaba da tuhuman shi in ya fito cikin al'umma. To yanzu gaskiya ta bayyana, an tara mata da waɗanda suka halarta a wancan zama, da wanda suka ji labari suka shiga yaɗa wannan sharri, da duk wanda ma ya shiga cikin wannan al'amari an tara shi, kuma an tabbatar da Annabi Yusuf yanzu bai da wani matsala. Saboda haka kaga idan Annabi Yusuf aka kai mishi saƙon cewa an wanke shi, kaga magana ta tabbata. To malam yayi wani dan taliki kafin ya je ayoyin gaba. Yace yaqulu Allah ta'ala ikhbaran anil malik. Asalin wannan ayoyi Allah na ba da labari ne game da matsalan da aka samu a gidan sarki. Lamma raja'u ilaihi bi ta'biri ru'yahu, bayan an dawo mishi da fassaran wannan mafarki allati kana ra'aha bima ajabahu wa aiqanahu, abin da ya bashi mamaki kuma ya tabbatar da wannan al'amari. Fa'arafa fadl Yusuf alaihi salam, bayan Annabi Yusuf ya fassara ya dawo yayi wannan fassara, sai ya gane Annabi Yusuf yana da falala, babban mutum ne.
Wa ilmuhu, kuma ya fahimci lalle yana da ilimi. Wa husnu ittila'ihi ala ru'yahu, da kuma yanda ya fassara mafarki fassara mafi nagarta. Wa husnu akhlaqihi ala man bi baladihi min ru'ayahu, sannan kuma ya fahimci da ya tuntubi waɗanda suka zauna a gidan wato shi Aziz wancan wato minista kenan, babban minista wanda aka samu matsala a gidan, da ya tambaye su yaya ya zauna a gidan, sai ya ji gaba ɗaya mutanen gidan sun ba da shaidan ɗabi'a na kirki a kansa. Saboda haka faƙala ituni bihi ay akhrijuhu min as-sijni wa ahdaruhu, ya ce ku fidda shi daga gidan yari ku dawo da shi. Falamma ja'ahu ar-rasulu, lokacin da ɗan saƙon sarki ya je, bizalika ya gaya ma Annabi Yusuf, imtana min al-khuruji hatta yatahaqqaqa al-maliku wa ra'iyatihi bara'atuhu, bara'atu sahatihi wa nazahatu irdihi. Sai ya ƙi fitowa har sai sarki ya tabbatar da talakawan gari sun tabbatar da bara'atu sahatihi, cewa wuyan shi ya kuɓuta, wa nazahatu irdihi, kuma mutuncin shi na da tsarki, mimma nusiba ilaihi min jihati imra'atul azizi, na daga abin da aka tuhume shi na wannan mata, wato matan babban minista da ta kulla mai sirrin zina. Wa anna hadha sijin lam yakun ala amrin yaqtadihi, kuma sai duniya ta gane cewa lallai wannan zaman gidan yari da ya zauna ne ba bisa hakki ba, ba laifi yayi ba, bal kana zulman wa udwanan, zalunci ne, shi aka zalunta ba shine yayi zalunci aka hukunta shi ba. Fa qala irji ila rabbika, shi sanya ya ce a koma aje a gaya mu sarki cewa ba zai fita ba. Wa qad waradat as-sunna bi madhihi ala zalika wa tanbihi ala fadlihi wa sharafihi. Haqiqa sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta zo da wannan riwaya ana yaban abin da Annabi Yusuf alaihi salam yayi, wa sharafihi, da ɗaukakansa, wa ulu qadarihi wa sabrihi, da kuma yanda yake da zurfin haƙuri. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Yusuf, wato da wannan juriya da yi. Fa fil Musnad, ya zo a cikin Musnad, in an ce Musnad an yi shiru kenan a wannan littafi, na nufin Musnad Imam Ahmad, amma masani suna da yawa. Wa sahihaini, kuma ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga Abi Hurairah, Abi Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nahana ahqqu bishakki min Ibrahim idh qala rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta al-aya. Manzo Allah ya ce mu muka fi cancanta mu ƙara neman bayani fiye da Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, ya mahalicci na, ka nuna min yaya za a yi mutum ya mutu a ce ya tashi. Kun san Annabi Ibrahim ya taɓa tambayan mahalicinsa, ya ce arini kaifa tuhyil mauta, ka nuna min yaya za a yi a tashi. Saboda cikin abin da ya zan ƙalubale ga rayuwar ɗan adam a tafiyan da ɗan adam ya yi shine a ce wai mutum in ya mutu a ce za a tashi, wai a ce rayuwar nan ba biyu ba ne. Wannan yana ci ma wasu tuwo a ƙwarya tuntuni, kuma har yanzu suna shakkan yaya za a yi a ce in an gama wannan rayuwar kuma za a sake wata rayuwa. Kawai daga wannan in an ci an cinye a nan magana ta ƙare, babu yadda za a tashi. Sai manzo Allah wannan hadisi ke cewa mu muka fi cancanta mu ƙara neman bayani fiye da Annabi Ibrahim lokacin da ya ce, ya Allah ka nuna man yaya kake halitta matacce. Wa yarhamullahu Lutan laqad kana ya'wi ila rukunin shadid. Hadisin ya cigaba da cewa manzo Allah ya ce wayo Allah ka tausaya ma Annabi Lutu alaihi salam lokacin da fitina ta yawa, ya ce ina ma dai da a ce ina da rukunin shadid, nagartattun 'ya'ya ko nagartattun ɗalibai lokacin da aka zo a yi min ta'addanci a cikin gidana. Wansa lokacin da mala'iku suka zo, ko mala'ikun na fa jigajigai ne, mala'iku uku ne, da mala'ika Jibrila da Mikala da mala'ikan ɗaukar rai. Kaji wasu suka yi gigi Yanzu wannan ba ganganci ba ne? Suka yi ganganci, wai suka shigo, wai a'a, wai waɗannan suke nema su kama. Mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, mala'ikan ɗaukar rai. Ai ka san ko mutanen nan dole su sha wuya. Dole su sha wuya. Shi ya sanya suka gama tsalla-tsalla suka zauna suna magana, mala'ikun nan suka sa musu ido kadai, amma suka kasa komi. Saboda kariya na Allah subhanahu wataala, in kuma Allah ya tashi kare ka, ai kariyan tana da girma. Bambancin mu da mala'iku ba kaɗan ba ne. To yamu yamu ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zai yi hijira daga garin Makka ya je Madina, da kafirai suka biyo shi, Allah ya nufa ya kare shi, da ya shiga kogon Hira, shin kuna jin kofan katako ne ko na ƙarfe ko na rodi aka kare aka rufe kofan da shi, ko yanan girgizo? Yanan girgizo fa. Da aka tashi kare sai aka kawo ƙofa yanan girgizo. Yanan girgizo ko da ƙaramin yatsa ba ka nade shi ba, sai ya zama kuma shine support ɗin nan ne katangan, kuma ba su iya tsallaka shi ba. Ka gane yadda Allah ke ba da kariya. Shi sa ka nemi kariyan Allah subhanahu wataala, in Allah ya kare ka fa an gama. Saboda haka nan ya ce annabi Lutu alaihi salam sai da ya fatan ina ma dai da a ce yana da nagartattun ƴaƴa ko nagartattun ɗalibai. Kaga ai Annabi Isa alaihi salam lokacin da aka duro za a kama shi, ba ya ce mahawariyina man ansari ila Allah ba? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Da aka kawo mai hari sai ya ce to kai ku ɗalibai na wane ne zai ba da ran shi? Suka ɗaga hannu suka ce gaba ɗaya mun ba da ranmu. Da a ce ba ka ko an halaka ka gumma a ce mu ma duk an halaka mu tare. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zai yi hijira din, ya ce ma ɗaliban shi waye zai sadaukar ya kwanta a shimfiɗa na? Sai na Aliyu ya ce ni. Wanda fa ya kwanta akan wannan shimfiɗa a wannan dare in ba kaddara ba sunan shi matacce ne ba. Ya ce ni. To irin waɗannan supporters ɗin wanda ba su taimaka, Annabi Lutu ba da shi. Annabi Lutu duk wa'azin da yi ba wanda ya yi imani da shi fa. Har matan shi ba. Matan shi ma da yake karantawa ba ta yarda da shi ba. Saboda haka wasu annabawan sun sha wahala. Manzo sallam ya ce haka za ga wani annabi ya zo ya gama shekarunsa, ya gama karantawa, ya zo shi kadai, abin da yake faɗa ba wanda ya yarda da shi. Wani annabin ya zo da mutum biyu, wani mutum uku, wani mutum takwas, wani mutum 20. Allah ya taimake mu. Saboda haka nan manzo sallam ya ce Allah ya tausaya ma annabi Lutu alaihi salam, ya nemi ina ma da ce yana tare da wani rukunin shadid. Ya ce walau labithtu fi sijni ma labitha Yusuf la ajabtu da'i. Manzo Allah ya ce da ni ne na zauna a gidan yari na zaunu. Ku kalli larabcin, walau labithtu fi sijni, karken hadisin kenan. Manzo Allah ya ce da ni ne na zauna a gidan yari. Annabi Yusuf ya zaunu, an ce ya je ya zauna a gidan yari ne sai an manta da shi, sai a dawo. To in an sai ya tsofe kenan ko? Sai ya tsofe an manta da shi lokacin da mata ba za su iya kallon shi su sha'awan shi ba. Ya ce to da ni ne na zauna gidan yari irin zaman da Yusuf ya yi. Ma labitha Yusuf la ajabtu da'i, da ni ne aka turo mun wani aka ce to sarki ya ce ka fito, to zan fita ne, sai na fita na yi wanka na kintsa tukuna in ce ina wanda suka kula man sharri. Kun gane abin da manzo Allah yake nufi? Yace inda ni ne haka zan yi, ai zan ce ne in fara fita in dan samu in shaki iskan yanci gidan yari ba. Duk abin da zaka yi sai an sani, duk abin da zaka faɗa sai an ji, duk abin da zaka aikata sai an gani. Kana zaune cikin takura. Yace in ni ne aka ce in fito, ai waje zan yi, sai na fito na shaƙi iskan yanci sai in ce to ina waɗanda suka ƙulla man sharri. An gane wannan ko? Wannan yabo ne ga Annabi Yusuf alaihi salam. Wa ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ajibtu li sabri akhi Yusuf. Manzo Allah ya ce hakurin Annabi Yusuf abun burgewa ne. Hakurin Annabi Yusuf abun burgewa ne. Wa karamihi, karamcinsa abin burgewa ne.
Wallahu yaghfiru lahu haythu ursila ilaihi. Wallahu yaghfiru lahu, manzo sallam ya ce Allah ya gafarta masa. Haythu ursila ilaihi, lokacin da aka aika masa, liyustanfiya fi ru'ya, wato don afin, wato lokacin da aka aika mishi don ya ba da, liyus taftiya fi ru'ya, aka aika masa don ya fassara mafarki. Walau kuntu ana, inda ni ne, lam af'al hatta ukhraja, ba ma zan fassara mafarkin ba, zan ce sai an warware matsala na. Li yustaftiya fi ru'ya, wato Annabi Yusuf haƙurin shi da karamcin shi abin burgewa ne. An aika mai ya fassara mafarki, ya ce inda ni ne ba zan fassara mafarki ba sai na sa sharaɗi, abinci ko matsala na tukuna a bani nawa hakki sannan in ba da. An gane wannan ko? Walau kuntu ana lam af'al hatta ukhraja wa ajibtu li sabrihi wa karmihi, kuma abun burgewa ne haƙurinsa da karamcinsa. Wallahu yaghfiru lahu, Allah ya gafarta mai Yusuf, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Utiya li yukhrija, an zo dan a fidda shi, falam yakhruj, amma bai fita ba, hatta akhbarahum bi udhrihi, sai da ya faɗi uzuri abin da yake so a je a aikata. Walau kuntu ana, inda ni ne, labadartul baba, wanda ya zo da saƙon zai koma yana baya ne yana gaba. Walau lal kalimatu lama labitha fi sijini, da badin kalma ba, wato kaddara, da bai zauna ba a cikin gidan yari. Haithu yabtagi alfaraja min indi ghairi llahi azza wajal, ta yanda ya nemi wato mafita, ya ce in an je wajen sarki a gaya mai, kaddara ce, wato kalma kenan, domin akwai kalman Allah. Wato duk wani abin da zai faru kafin ya faru Allah ya san zai faru, kuma in ya faru ya san abin da zai biyo baya. Duk wani abin da aka so ya faru sai ya ki faruwa, Allah ya san ba zai faru ba, kuma rashin faruwan shi ya san abin da zai faru. Da Allah ya san dalilin abin da zai biyo bayan rashin faruwan wannan abin. Wannan hadisi manzo sallallahu yana so ya ce, manzo Allah yana cewa ne da ba din kaddara ba, kaddarori ne suka zo da yawa. Na farko dai shi kanshi Annabi Yusuf din da ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya, kaddara ce. Manzo Allah ya ja kunnan al'ummar nan ya ce kada wanda ya faɗi irin wannan. Wato duk yanda wani musiba ya zo, kada ka ce ya Allah dama dai in shiga wahala kaza. A'a, duk yanda wahala ta zo ka ce ya Allah ka bani mafita ne. Kun ga shi da fitina ta ishe shi, aka ce ko gidan yari ko a kulla mai shari, sai ce ya Allah ni dai ba mu ma kai ni gidan yarin. Ya ce da ya roƙi wani abin da ba wannan ba, to da wannan abin aka bashi. Mun taɓa karanta wani hadisi a nan a wannan zama wanda wani bawan Allah manzo sallam ya je duba shi, yana rashin lafiya, kullum aka bincika shi ya sha magani sai ciwo ya karu. Sai manzo sallam ya tambaya, yaya menene matsalan ka, ya aka yi haka? Gaba ɗaya cikin garin nan ana maka shaidan alheri, duk inda ake alheri yake kana nan, amma ga irin wannan ciwo ana addu'a ciwo na karuwa. Wai me ainihin addu'an ma da kake yi ne? Ya faɗi addu'an da yake na bayan salloli, ya faɗi addu'an da yake na kunuti, ya faɗi addu'an da yake kaza, ya ce to amma akwai wata addu'a da nake.